Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da muke ɗauko batu wanda ya shafa al'umma kai tsaye, inda muke ba su dama domin tattaunawa ko kuma bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Har ila yau a cikin shirin mukan yi tattaki domin ɗaukowa al'umma wani al'amari da suke son sani ko kuma buƙatar sani a dangane da rayuwa. Har yanzu dai muna jihar Sokoto, kamar yadda a makon da ya gabata muka kawo muku yadda rayuwar Shehu Usman Dan Fodiyo ta kasance da kuma wasu muhimman abubuwan da ƙasar Hausa ta ƙunsa. A wannan makon ma za mu ɗora daga inda muka tsaya, kamar yadda muka fara a makon da ya gabata, inda za mu kalli wasu nasarori da ƙasar Hausa ta samu tun kafin zuwan Turawa da kuma nasarar da Musulunci ya samu tare da samun damar kafa shi a wasu daga cikin sassan ƙasashen Afirka. Don haka sai ku biyo mu.
An lura ko? Sai kujera da muka samu daga Ingila.
Na'am.
Wannan kujera ita ce kujera ta farko da sarkin Ingila King George ya aiko ma Hassan ɗan Ma'azu, wanda shine sarkin musulmi na 16 cikin tarihin daular Usmaniya.
Na'am.
Sai dai kujerar na da kawace-kawace da ya haɗa da gunki na mutum, wanda kasance gunki haramu a musulunce, ya sa sarkin musulmi da kansu na sarki suka yanke shawarar cire kan gunkin maimakon mai da kujera a Ingila.
Na'am.
Aka ce kan gunki, sannan sarki ya ci gaba da fata matsayin kujera. Saboda haka ita ce kujera ta farko da aka fara samun Ingila 1930 har zuwa 1930 bayan su sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu.
Na'am.
Nan mun sanya kayan ganimar yaƙi. Wannan kayan an kwato su bayan cin daular Gobir da ita daular Usmaniya ta yi. Kuge akan buga ma Zarumawa in za ta fagen fama wurin yaƙin jihadi, yana hazbuɗa su su je wurin yaƙi na jihadi. Su kuma wannan tambari akan buga shi idan sarki zai yi tafiya ko kuma yana so shi wata muhimmiyar sanarwa ga wannan lokacin.
Na'am.
Maimakon rediyo da telefon da babu a wannan lokacin, shi ake bugawa. Yawa. To kamar wannan su ne sarakunan da muka samu abin nan. Taron ɗaya, a taro na biyu, Mai Turare, Tambari, Hassan ɗan Ma'azu, sarkin musulmi Abubakar na uku, Ibrahim Dasuki, Muhammadu Maccido, da kuma sabon sarkin mu Muhammad Musulmi Muhammadu Sa'adu Abubakar na uku. Sai gidan Abdullahi Fodiyo, wato Abdullahi Fodiyo kanin Shehu Usman bin Fodiyo. Akwai Sa Yahaya, sarkin Gwandu kenan. Sai Haruna Rashid, sai Mustapha Jokolo, sai kuma Ilyasu Bashar wanda sarkin Gwandu na yanzu.
Na'am.
Yawa. Nan mun sanya sarakunan da muka ambaci kakanni su sun asasa dauloli wuraren su daban-daban. Ga sarakunan nan.
Na'am.
Akwai na Zazzau, akwai na Katsina, akwai na Kano, akwai na Daura, akwai na Jama'are, akwai na Katagum Gombe, akwai na Kazaure, akwai na Kabi, akwai na kuma Zamfara.
Na'am. Zamfara, na'am.
Nan bayan ka kuma mun sanya na Ilori, Misau, Ƙauran Namoda, Katagum, Hadeja, Bauchi, Adamawa, Nufe da kuma 'Yan Dokan Tsafe.
Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne jikokin waɗancan da suka tuta
Waɗanda suka riƙe, na'am, aka ba su.
Gidan tarihi ya yi ƙoƙarin riƙe ɗaya daga cikin tutocin da aka yi amfani da su zamanin Shehu Usman bin Fodio da aka rarraba.
Na'am.
Wanda suka rage ba a samu raba su, su ga ɗaya nan daga cikin kusan shekara 200 da wani abu da gabata.
Ita wagga Na'am.
tuta. Ita wannan tuta.
Na'am.
Sai Arabiya.
Na'am.
Wannan su ne wasiƙun da sun kai zagaye zamanin daular Sokoto na gudana kamin zuwan Turawan Ingila.
Na'am.
Idan sarki ya yi wasiƙa yakan buga hatimi wanda shi zai tabbatar da wasiƙa daga sarki ta fito. Ga sunan daban-daban wanda aka rubuta zamanin sarakunan daular Usmaniya.
Na'am.
Zuwan Turawan Ingila da cin daular Sokoto da aka yi, sai Bature ya canza Arabiya matsayin official language, sai ya sa muna Western education, wato ilimin boko.
Turanci, na'am.
Shine a official language a Najeriya. Amma dai kamin zuwan Turawa, wannan shine national language na ainihin daular Sokoto.
Na'am.
Arabiya ta, amma kuma ana mai sai ajami idan ana so a fassara daga Arabiya zuwa Zuwa Hausa ko zuwa Fulanci ko kuma wani yare da ake buƙata.
Zuwa Hausa. Shi
amma dai za a shi officially to Arabiya za a shi.
Na'am.
Sai kayan yaƙe-yaƙe, wanda su ne kaɗan suna ɗaya daga cikin kayan yaƙin da zarumawan daular Usmaniya suka yi amfani da su wurin yaƙe-yaƙe na jihadi kamin kafuwar daular Sokoto.
Na'am. Na'am.
Saboda haka daular Sokoto ta yi yaƙe-yaƙen cin dauloli kashi-kashi daban-daban kamin a samu damar kafa a ainihin daular Usmaniya.
Na'am.
Shi ne kaji da shi. Ku tai mana, ku tai. Ana recording ne, ku tai. An gane?
Na'am.
Wannan jihad movement na Shehu Usman bin Fodiyo. An yi Shehu Usman bin Fodiyo a garin Marata.
Na'am.
Marata na nan cikin Niger Republic. Yana ƙarami sai mahaifin shi Fodiyo ya taso daga Niger sai ya dawo Najeriya, wato Ɗagel.
Na'am.
A Ɗagel ne Shehu yakan karatu, yakan neman ilimi ga mahaifin shi Fodiyo.
Na'am.
Daga nan Shehu kuma yakan je har Agadas wurin neman ilimi, inda wani shehin malami ana ce mai Sheikh Jibrin Ibn Umar.
Shehu ya manyanta, ya fara wa'azi irin su Mannona da Cimola da su Faro.
Na'am.
Sannan Shehu ya zama jagoran musulunci a wurin da ake ce ma Gudu.
Na'am.
Daga Gudu kuma sai ya dawo tafkin Kwato.
Na'am.
Ya kafa daular da ake ce ma daular Usmaniya Junior 1804.
Na'am.
Kuma daga nan ne Shehu ya fara jihadi. Shehu ya yi jihadi a tafkin Kwato, ya samu nasara akan daular Gobirawa. Daular Gobirawa ta samu nasara akan Shehu a wani yaƙi da ake ce ma yaƙin Tsuntsuwa.
Na'am.
Inda aka yi hasarar rayukan mutanen Shehu Usman bin Fodio kusan mutum 2000 daga cikinsu a wannan wurin.
Na'am.
Daga cikinsu akwai 200 hafizai na Alƙur'ani.
Na'am.
Duk sun rasa rayukansu wannan lokaci. Akwai yaƙin Kirari da aka yi a Raba Angwarayo. Akwai yaƙin Alwasa yana nan cikin Argungu.
Na'am.
Akwai kuma yaƙin Baraya Zaki. Shi kuma yana da cikin Anka cikin Zamfara.
Na'am.
To ana Gwandu ne dai Allah da ikon shi ya ba Muhammadu Bello nasara, ya jagoranci yaƙi da Gwandu, bai tsaya ko ina ba sai Alƙalawa. Ga nan capital na Gwandu wato.
Na'am. Nan ba?
Eh.
Na'am.
Kuma nan ne aka ci daular Gobir da yaƙi.
Na'am.
Bayan cin ta da yaƙi da aka yi, sai jama'a suka dawo. Aka biyo Shehu Usman bin Fodio, Shehu Usman ya dawo Sifawa.
Na'am.
Shekara 5 tsakanin wa'azi da karantawa da kuma rabon tutocin da ya yi a Sifawa ya yi. So yana Sifawa, Muhammadu Bello ya bar Sifawa sai ya dawo Sokoto.
Na'am.
Sai gina ma Shehu Usman bin Fodio makaranta da gida da masallacin na Shehu.
Na'am. Na'am.
Da ya kammala aikin sai ya dawo da Shehu Usman daga Sifawa, sai ya dawo da shi birnin Sokoto.
Sokoto. Na'am.
Wannan shine sanadiyar zaman Shehu Usman bin Fodio a 1815, 1816, 1817 Allah ya Shehu Usman rasuwa.
Na'am.
A nan Hubbare kuma kabarin nan cikin Hubbare.
Na'am.
So Muhammadu Bello ya yi wannan tunani ne domin idan mai bar Shehu Sifawa ita za ta zama birni. Amma ɗauke Shehu Usman daga Sifawa da shi Sokoto sai ta zance capital na addinin musulunci.
Na'am, na'am.
Kuma ko zo neman ilimin addinin musulunci a wani lokaci a Sokoto, Sokoto zaina.
Sokoto. Na'am.
Wannan shine.
To Wurno fa?
Wurno ke inda shi Muhammadu Bello ya yi sansani don taron mayaƙa. Kuma kamar abin nan camp na taron Yawa mayaƙa.
Na gane. Na gane.
Kuma har yanzu Wurno can kabarin shi Muhammadu Bello yake, yakan yi sarauta nan Sokoto. Amma an gama fada sai akan hau dawaki a tafi Wurno ya kwana, da safe a kuma dawo. Haka ya ci gaba da tsaron birnin Sokoto har tsawon shekara 20 yana mulki.
Na'am.
Amma ƙarshe Allah ya mai cikawa a can ƙasar Wurno, kuma kabarin na can cikin Wurno.
Na'am.
Wannan kuma ana tunanin dan babu tabbaci haƙiƙa ne.
Na'am.
Shin zamanin Shehu Usman bin Fodio ne ko kuma bayan rayuwar shi? Amma dai an ce riguna ne na layu da ɗamara da hula da daga wanda zarumawa ke sanyawa in za su na fagen fama. Kuma ya nuna alama, domin ka aje hankalinka za ka ga alamun jini jini na sare-sare da aka samu na matsakanin abokan gaba da sauransu.
Na'am, na'am.
So wannan kuma ya kawo cece-kuce daban-daban kan an ce laya kaza, an ce laya kaza, amma daga baya ita gidan tarihi sai ta cire ɗaya daga cikin layin sai ta sa dinyatan nan ga.
Na'am.
Gashi nan mun sanya saboda mutane su karanta su ga menene a ainihin abin da a cikin layat. Saboda cece-kuce da ya yawa.
Ita aka buɗe ba?
Eh, aka buɗe.
Yawwa, na'am.
So bayan wannan kuma mun sanya sulke. Shi kan riga ne na ƙarfe. Saboda haka mayaƙi yakan sanya shi idan zai na fagen fama, irin kibiya, takobi, mashi ba zai huda shi saboda ƙarfe ne. Sai kuma garkuwa. Ita ma garkuwa fata ce ta dorina, za ka ga mayaƙi ya riƙe ɗaya ga hannun shi kuma ya makamin shi ga hannu.
Na'am.
Duk sanda abokin gaba ya kawo mai hari, to ita zai tara shi kare kanshi.
Ita zai Na'am.
Duk waɗanda abubuwan da aka yaƙi yaƙi da su daman da.
Na'am.
Sai hoton sarkin musulmi Abubakar na uku, wanda shine mafi yawancin shekaru cikin sarakunan daular Usmaniya. Shekara 50 ya yi yana mulki. In ka diba ga hotunan nan ya yi tare da mutane irin sarakunan daular Kano, irin sarkin Kano, irin a shugaban ƙasar Najeriya, irin gwamnan jihar Sokoto na wannan lokaci. Ga sunan dai daban-daban da kuma wasiƙu na yabo da girmamawa kan yadda yake tafiyar da mulki da kuma haɗa al'ummar musulmin Najeriya har da ma kiristocin Najeriya a samu zaman lafiya lokacin rayuwar shi.
Na'am.
Duk wannan a mun an sanya shi ga hoto ga daban-daban.
Na'am.
Wannan kuma ci gaban makamai ne da aka sanya irin su takubba da kuma kibiya, wanda suna ɗaya daga cikin wanda aka yi amfani da su tare da wancan masuka na yaƙe-yaƙen daular Sokoto kamin shigowar Turawan Ingila a wannan lokaci.
Na'am.
To nan mun sanya wasu hotuna da Hassan ɗan Mu'azu ya yi a Ingila. Hassan ɗan Mu'azu shi sarkin musulmi na farko da ya fara zuwa Ingila 1937.
Na'am.
Ya tafi da irin su sarkin Kano Abdullahi Bayero da shi shehun sarkin Gwandu da sarkin musulmi Abubakar na uku kamin ya zama sarkin musulmi. Da shi Hassan ɗan Mu'azu da kuma ya yi hoto da ita wato Queen Elizabeth.
Na'am.
Sarauniyar Ingila lokacin tana yarinya a Ingila.
Tana yarinya, na'am.
1937.
Na'am.
Sai rubuce-rubucen da muka samu su jihadi scholars.
Na'am.
So bayan kafa daular Sokoto gaskiya sun yi rubuce-rubuce daban-daban wanda ba a san adadin shi ba ma kan abin da shahi addinin musulunci. Banda addinin musulunci da kuma abubuwan da sun shahi rayuwar ɗan adam.
Irin su a mulki, siyasa, magungunan gargajiya, science, a kimiyya, fasaha, babu abin da babu wannan ƙarni na wani sabon gudanar da musulunci. To mun ɗan ɗebo daga kaɗan daga cikin department da muke da shi muka sanya suna a ga irin yadda rubutun su yake a wannan lokaci. Nan mun sanya yaƙe-yaƙen da ya gudana. Wato Sokoto British Encounter March 1903, yanzu Turawan Ingila lokacin da suka zo suka ci daular Sokoto da yaƙi zamanin Attahiru ɗaya kenan. Ga ainihin yaƙi na farko wanda an yi, ga sojojin daular Sokoto nan bisa dawaki, ga nasarar sa Ingila nan ga bisa abin da bindiga gashi nan. Wannan yasa an ci Sokoto. Ganin haka sarki musulmi yake amincewa da cin da aka yi mai, sai ya hijira. Sai ta sama Burmi a Gombe State. Ga gawakin da aka kashe tare da sarki musulmi na a Burmi a Gombe wannan lokaci. Sai kuma Kano ita ma an ci ta da yaƙi zamanin a sarkin Kano Aliyu Mai Sango. Aliyu Mai Sango bayan cin Kano sai ya yi saranda, sai aka tura shi Lokoja domin ga kan Aliyu Mai Sango nan. Shi ne sarkin Kano na Otu. Saboda haka kabarin shi na can cikin Lokoja can rasu. Shi ko nan na bisa doki shi kuma shi a Waziri Buhari wanda ya dawo bayan faɗuwa gwamnatin su da March 1903 wadda Turawa sun ci. Shi ko Lord Lugard shi ke jagorancin cin ƙasashen Arewa. Zamanin shi ne aka ci daular Sokoto 1903. Ya ci Kano, ya ci Kwantagora, ya ci Binde, ya ci Zaria, ya ci Yola 1902, ya zo Sokoto ya ci 1903, ya kashe sarkin musulmi a Burmi a Gombe State. Wannan kuma kaɗan daga cikin makaman da Turawan Ingila suka yi amfani da su ne zamanin zuwan sunan daular Sokoto, kuma suna ɗaya daga cikin da aka yaƙi yaƙi da su a wannan lokaci. To gidan tarihi ya ƙoƙarin tattara su ya aje saboda tarihi.
Na'am, bindigu ne nan kenan.
Eh, bindigogi ne. Da na Turawa ne. Ɗaya daga cikin bindigun Turawan Ingila a wannan lokaci, shekara 116 suka gabata.
Na'am. Yawwa to.
Kane. Sai kuma jima. Sai kuma aikin fata. Bayan shi sai ƙira. Sai saka tufafi. Sai kasuwanci. Sai kiyo. Sai kamun kifi. Sai kuma rinin kaya.
Na'am. Wayannan duk ana yin sa a yanzu.
Wannan kuma zayyana ce da ake ba ɗalibai in suka haddace Alƙur'ani. Tsakanin mata da maza, duk wanda ya yi haddace sai akan ba shi a matsayin certificate na saka Alƙur'ani.
Na'am. To yanzu dai ba a cika yi ba.
Sai kuma
Na'am, wasannin gargajiya ko?
Hausa Fulani irin da bishiyar kokowa da dai sauransu.
Kokawa, dambe, Sharu.
Yawa, sharu. Na Fulani. Yan rawan yaƙi, masu algaita, gida na gargajiya, mata masu aikin tabarma, masu saƙa tufafi, manoma, masu sheshe, mata masu shiƙa, da kuma masu sana'a halbi. Sashen su ga kayan su. Sannan kowa ne wannan ana su kayan su ga sunan daban-daban da ake amfani da su.
Kayan Na'am, kamun kifi.
su. Eh, kamun kifi ba.
Yawwa, na'am.
Sai kayan dawaki, fayafai, korai.
Yawwa, ai bari, ai nuna ya kamata kai. A to.
Lallai kam.
Bismillah. Ga ko
Korai. Sai fayafai, sai marfuna da ake yi na Fulani. Wannan kuma idan za a kawar da za a ƙawata dawakai, da ko wurin yaƙi za a, ko wurin sukuwa, ko bikin sallah, duk abin da shafi kawar da za a wa doki su ne ake amfani da su wurin To gaskiya abubuwan nasu sai an shiga cikin tarihin doki.
Su ya sunan su?
Sai ma ma'abota kawan doki.
To.
Nan mun sanya wasu abubuwa masu alfarma na ƙawace-ƙawace. Na farko dai mun sanya abin nan butocin alfarma wanda sarakuna ke amfani da su. Sai muka sanya kuma tandun mai. Wannan tandun mai shine ake samun amare garan aure a wato man shanu. Wannan kuma wani sarki na cin wasu abubuwa na kwaɗayi ko na ƙwalama da shi a wannan lokaci. Shi kuma wani ana ce mai akushi. Akushi shine ake sanya abinci na yara ko kuma manyan mutane. Sannan shine kula na farko a nan daular Sokoto. Domin idan ka sanya akushi abinci mai zafi, duk da ka za ka kuskure zafi shi. Wannan siddin raƙumi ne babba da ƙarami.
Na'am.
Yawwa, sai kuma wurin niƙa kamin samun injimin niƙan dawa, masara, gero a yi abinci kai tsaye cikin injimin niƙa. Akwai kujerun mata, akwai kayan shaye-shaye na mata, cosmetics, akwai luddayi, akwai mudun nabi da muke zakafin da kai bayan azumi, akushi da kuma kuyafan miya. Sai sashen sake-sake, wato tufafi.
Na'am.
Dama dai auduga ita ce ake cire 'ya'yanta sai a saya, sai a zo a yi zare. Mata ke da wannan sana'a. Idan suka yi zare sai su sayar ma mai aikin saƙa, zai zo sai ya sayi, sai ya saka mashin. Ga mashin nan da ake saƙa shi kala-kala. Sai ya saƙa kayan mata, ya na maza, ya na yara, na manya.
Wannan wato su wa'annan mashin ɗin da su ake wa'annan.
Da su ake wannan. Wannan ya nuna kenan mutanen arewa tun kamin zuwan Turawa suna da Sutura.
Suna da sutura.
Ba haka ne suke ba. Sai kuma sashen farauta. Mutanen mu na farauta kala-kala. Daga cikin abin da ake farauta da shi akan halbo giwa da mashin da ake da tama. Wannan haƙoran giwa ne, bayan kashe giwa sai a ce an yi mutum da haƙora guda biyu.
Haƙori?
Haƙorai nan guda biyu guda
Wannan haƙorin giwa ne.
Haƙorin giwa ne.
Na'am.
Yawwa.
Sai kuma bindigogin gargajiya wanda mutanen mu sun kai bayan cin daular Sokoto da Turawa suka yi, suka bar bindiga, sai mutanen mu suka hange da bindiga take, sai suka ɗauka Yawwa.
suka kwaikwaye ta.
To kaga shi ne ke mutumin arewa da ya ga abu kai tsaye yana iya shi.
Ai ka san sharp brain ne.
Wannan kuma kayan tsari ne irin su bancen duhu, laye, zana kabo, dan ma'abuta dambe, ma'abuta fatauci, ma'abuta farauta, dan kariya daga namun daji ko ɓarayi ko makamancin wannan. Sai kuma na sashen kira, makera. Ita makera shi ne na level na technology na mutanen arewa. Wannan makera ita ce ake kera ƙarfe, duk da shi haɗa ƙarfe da ko kayan noma ne ko kayan yaƙi ne ko kofin birnin Sokoto ne ko kayan aikin cikin gida na wuƙaƙe da wasu abubuwa ƙarƙashin tama. Wannan shine tama. Kamin zuwan Turawa shi mutanen mu arewa na arewa ke gina wasu su kai shi makera, sai a sa mai wuta. Idan yayi zafi ya narke, zai da ƙarfe ruwa. In ya huce sai a sarrafa shi, duk abin da shafi makami ko abin da shafi kayan noma da shi ake yin shi.
da shi ake
Wannan na daga cikin technology na mutanen arewa kamin zuwan Turawa. Ga kayan su, ga zubi nan, ga awartaki nan, ga masaba nan da ake aza ƙarfe a buga shi da sauransu.
Ina awar take?
Ga awartaki nan. Shine ga nan. Shi ake riƙawa sai a ɗauko ƙarfe. Sai a sa shi ga dama wacce an gina an kafa ta.
Kafa ta.
Sai a sa mabuga. Yawwa, a ci gaba da sai a hidda shaf na abu. Sannan a ci gaba da hannun shi. Karaga kuma ita ce karagar mulki. Kamin zuwan Turawan Ingila, sarakunan da suka gabata 11 da ba hotunan su sun yi amfani da wannan a matsayin kujerun sarakunan daular Sokoto da wurin kwanciya. Saboda haka ba za ka ga wannan mutum ba gidan sarki.
Sarki kawai, na.
Aikin fata kuma shi muna nan muna yi. Mu sassa kafe, mu yi cikunan mata, mu yi fulalla, mu yi takalma, abubuwa daban-daban da ake da fata a wannan lokaci. Kuma har yanzu wannan sana'a tana gudana.
Tana nan, ai sun fi ado ma. Ko gidan 'yan birni ana sa su.
Sai kuma noma. Noma sana'a ce ta mutanen arewa tun kamin shigo Turawa, kuma babba. Kaka noman da aka yi na damana da na rani. Sai dai mutane za su yi mamakin sun ga kayan noman da manya. Eh to ko mutanen da gaskiya manya ne.
Ba irin mu
ba irin mu ba ne ko alama. Ai dibonin daga ganin kalme ko kwasa ko garma ko lauje na yankan haki irin wannan, kasan an yi wato sun daidai da
Siffarsu da bambanci. A siffarsu da bambanci da tamu. Yawa, yawa, to yawa. Amma dan tsayar Allah, sorry. A nan barin dan yi wani abu. Dan riƙe min kawai, a ka riƙewa kawai za ka yi.
Ok, riƙe daidai.
Eh. Nan shi ne ɗakin da aka tarihin abubuwa na sana'o'i da kuma ayyukan da ake yi ko?
Yawa, eh.
To a yanzu haka muna ɗaki ɗaya daga cikin inda aka ajiye kayan tarihi wanda suka shafi sana'o'i na wato al'ada ta tali-tali wanda ya shafi ƙira, saƙa da kuma sauran abubuwa kamar su noma da sauransu. Kuma insha Allah za mu je ku ga yadda abubuwan suke tun a wancan shekaru da suka gabata. Sorry, wata ran zan shigo, za mu zo aiki sosai insha Allah in muka tashi zuwa.
Mai sunan jaridar nan. Suna zuwa da yawa.
Eh, ai ni kaina kawai irin zuwa ne.
Mun ta yi, an yi ta interview da sauransu. Wannan kuma wato ci gaban kuɗin Afirka ne. Dan ba a cewa Najeriya ɗaya. Domin kafin zuwan Turawa dai wasu African country suna amfani da wannan a matsayin kuɗi, ana ce mai wuri da Hausa.
Na'am, shi wancan mai kama da haƙori.
Mai kuma da haƙori.
Na'am.
Bayan zuwan Turawa, Bature bai san kima wuri ba, sai ya ƙoƙarin kashe wannan saboda ya riga ci a ƙasashen Afirka. Sai ƙirƙiro ma kowace ƙasa na ta nau'in kuɗi.
Na'am.
Najeriya muka samu irin sule, sisi, taro, kwabo, anini.
Na'am.
Wanda su ne a coins namu a hankali da hankali wanda muke amfani da shi har zuwan canjin mulki, wato canjin kuɗi da aka samu wanda Central Bank na Najeriya ya 1959 kamin samun 'yancin kai ya gabatar da naira, kwabo da sauransu, fan 1, fan 5, fan ga sunan dai daban-daban.
Na'am.
To daga cikin su ne muka ɗan ɗebo muka sanya kaɗan daga cikin waɗannan.
Na'am.
Sai kuma kuɗin Biafra lokacin da aka yi yaƙin basasa.
Basasa, na'am.
Yawwa, da ƙasashen Inyamurai sun fara buga kuɗaɗe wanda ke gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙarin dafa wannan matsalolin. To amma dai yanzu gidan tarihi ya ƙoƙarin haɗa daga cikin wannan kuɗaɗen ga sunan dan tarihi.
Na'am.
Haka kuma mun sanya wato sanduna na sarakuna. Kamin shigo Turawa Ingila a daular Sokoto, a cikin daular Sokoto da yaƙi, idan sarki akan kashe sarki musulmi, to akan yi mubaya'a. Sai mubaya'a an riga an tabbatar da sarki ya tabbata sarki sai ci gaba kawai.
Na'am.
Zuwan Turawa bayan sun ci daular Sokoto, dama sun ganda sharuɗoɗi daban-daban wanda ya kamata daular Sokoto ta bi ta yi wani shi. Wannan na ɗaya daga cikin abin da Bature nuna sarki musulmi ko ana rawani to ba zai tabbata sarki ba sai an mutum bashi Wannan sandunan suna ɗaya daga cikin sandunan da ake ba sarakuna su tabbata sarki.
Sai an bashi sanda, na'am.
An ka ba sarki sanda shi kenan ya riga
Ya zama sarki musulmi, na'am.
Haka nan muna da kayan 'yan tauri, wato kayan masu faɗan Tauri da wasu abubuwan da suka kamata wannan da wannan wajen gyara kayan sauran. Sai kuma bukukuwan mu na wasu Fulani na al'adun gargajiya, wuraren bukukuwa daban-daban. Mukan buga kaya irin su duma, kotso, kalangu, kurkutu, ganga, akwai molo, akwai kutugi, akwai jita. Ya danganta daga wani irin biki za a yi. Bikin aure ne, na haihuwa ne.
Kowanne akwai kiɗan da ake masa.
Kiɗan da ake mashi a wannan
Da akwai kayan aikin da ake amfani da
Sannan zamanin, sannan akwai sashen wato tsaro. A daular Sokoto suna da wuraren tsare da masu laifi tun kafin su Turawa, ta hanyar tsare mutum da yankwa ko kuma ruwa wanda ake na gargajiya. Saboda haka Bature bai gwada mana da muke yankwa ba, bai gwada mana da muke bari don tsaron fursunoni ba. Ga wanda mun kai ne kashi-kashi, sai dai ya sabunta abin daga na da zuwa na zamani wanda ake da shi a yanzu. Sannan mun sanya sai kuma wasu kayan dambe. Wato kowace al'ada, kowane al'umma na da al'adar da yake da ita. Nan mu Hausa Fulani muna dambe na zare, muna kokowa, muna shago. Zamfarawa irin ƙasar Kwatarkwashi da wasu wurare sukan yi damben da ake cewa damben baura. Wannan damben baura ana yin ta da ƙarfe. Ƙarfen nan da shi ake dukkan mutum. To abin na da illoli ƙwarai, domin ana samun mummunan rauni, ana faɗuwa, har mutuwa ana yi. To wannan ya sa Turawa da suka hangi wannan dambe sai suka yi ƙoƙarin kashe wannan damben da wannan Eh, hand glove ne, shi ake sawa ga hannu ɗaya.
Wannan na tsakiyar takalmi ne?
Wannan ƙarfe mai tsunukan nan shi za ka riƙe ga hannu ɗaya, kuma da shi za ki
Za ka yi duka.
Duka, eh. To kaga damben na da illa, saboda haka sai aka yi ƙoƙarin kashe wannan damben da wannan lokaci. Wannan na ɗaya daga cikin ƙofofin Sokoto guda takwas. Domin ko da Turawa suka zo suka ci daular Sokoto, sun samu Sokoto da ganuwa gewe da iyakar garin Sokoto. An yi ƙofofi guda takwas na ƙarfe wanda idan safiya ta yi akan buɗe Sokoto, in maraice akan rufe Sokoto. Sannan gwamnatin wannan lokacin ta ɗauki kowace uwa ta ba a ɗauki mutum ɗaya, bai da wani abun da yake illa idan ya so safe ya buɗe ƙofofi yana shiga nan kallon shige da fice na mutanen da ke shiga a wannan lokaci. To wannan ƙofar na daga cikin ƙofofin da aka suka rage. To shine gidan tarihi ya ƙoƙarin ajiyewa don tarihi idan ya taso mutane su ga irin ƙoƙarin da mutane su na gaba suka yi. Wannan shi na ɗaya daga cikin ƙofofin Sokoto a wannan lokaci. Wannan zane-zane kuma wani zane-zane ne rubuce-rubuce da wani mutumin Ingila, wato Clapperton, ya fara zuwa nan Najeriya, ko kuma ce tun zamanin Sarkin Musulmi Muhammad Bello 1809. Tun 1824 to 1830 ne ko 37. To wannan dai shi a rubuce-rubucen da ya yi da kuma zane-zanen da ya na unguwanni na cikin birnin Sokoto ga sunan, wanda yanzu in ka je ɗaiɗaikun su ɗaya akwai, domin wasu sun haɗe da wasu.
Sun haɗe saboda yawan mutane.
Yawan mutane. Yawa. Wannan kuma shine ƙofar gidan wazirin Sokoto na farko. Wato wazirin Sokoto tun 1817 to 1840, kusan da shekara 200 da shekara ba shekara 198. Kiriya ne. Tun ba lokacin kaga ta mani ake buga maimakon kusa. To wannan ya nuna mutanen da suna da hikimomi, suna da basira. Saboda haka Bature bai samu mutanen arewa irin wani samu mutanen ƙabilun Yarbawa da Inyamurai da wasu ƙabilu ba. Mu mun ci gaba daɗewa shekara da shekaru kamar wannan lokaci. Wannan kuma wata sarauniya ce aka yi, ana ce mata Yar Goje. Yar Goje ta bayyana tun kamin bayyana Shehu Usman bin Fodio a Anka a Zamfara. Mayaƙiya ce kuma sarauniya ce. Da za ta je wurin yaƙi yaƙin ta kan yi wanda wannan fitila sai ta mitin da abokan yaƙin ta. Fitilar tana sa mata man kaɗe ko man gyaɗa ko man guda, sai ta ji kaɗa. Ya ɗauko matsayi aka kunna wuta sai haske. Tun shekara 700 da suka gabata akwai wannan system a arewa. Shi ne mutanen mu na ƙauyuka su suka ta kwaikwayon su. Ga suna in ka je ƙauyuka za ka isko su an sanya ɗan man kaɗe ko man gyaɗa, an sa ya kaɗa, an cika shi. Idan dai ba ƙariya ba ko kuma na bana ne mutu, to za a ci gaba da haske har safiya ta waye. Haka nan muna da shantulla da abin nan, wato tuluna da muke sanya ruwan sanyi kamin zuwan tura. Bature bai gwada mana da muke sanya ruwan sanyi ba.
Sanya abubuwa.
Ya samu mun samu muna yi, ya samu muna yi. Wannan ƙofar Wurno ce. Kamar yadda mun kai magana cewa Wurno gari ne wanda Muhammadu Bello ya zauna domin tsaron daular Sokoto. Idan zan mayaƙa suka taso da ƙasar Gobir, to nan ne aka taron su a yaƙi yaƙin da aka yi. To wannan na daga cikin ƙofin Wurno tun 1809, shekara 200 da shekara 10 suka gabata. Shi kuma wannan shine gambun Cimola. Zamanin sarkin musulmi Ahmadu Atiku. Shi ma 1859 to 1866, wato kusan shekara 160 kenan suka gabata. To wannan kan da Turawa ne. Zamanin da Turawa suka ci gaba su kunna 1903, Eh, sai aka je Ingila aka ɗauki wannan a gina gidan yarin Sokoto.
Sai suka kawo nasu.
Shi aka sanya suna ɗaya daga cikin kofin gidan yari wanda Turawa suka yi tun 1908. Daga baya wurin gyare-gyare aka cike shi aka kawo shi nan, muka sanya shi ɗaya daga cikin kayan tarihin daular Sokoto. Yawwa.
Waɗannan kan archaeological ne, irin gine albarkatun ƙasa da ake gina tsakanin tsohon Kabi da Zamfara da Sokoto shekara ɗaruruwa da suka gabata. Wurin gine-ginen nan ana gina albarkatun ƙasa, an kai ta cin karo da wasu ƙasan mutanen da suka yi rayuwa shekaru daban-daban a wannan wuraren. Wannan shi ya nuna wuraren nan mutane sun rayuwa, sannan mutanen sun bambanta da mutanen yanzu, domin a ce kashin mutum na wannan ƙarni kashin mutum ne wannan. To kaga ya za ka kwatanta mutumin
Lallai ko tunda wannan kashi ne.
Kashi ne, gashi
A ce mutum biyu ne nan, a ce irin kashi biyun nan na hannu.
Bai girma wannan ba. Kaga shi ya nuna bambancin mutumin dori da mutumin wannan ƙarni da ake ciki. Yes.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Ana Yi da Kai, inda muka ziyarci gidan tarihi a jihar Sokoto, wanda shirin ya mai da hankali a kan kafuwar daular musulunci a ƙasashen Afirka, musamman ƙasa Najeriya da kuma wasu jihohin ƙasar. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.